Shine yayi wannan magana. Kaga ya sa a kashe manzon Allah. Abu nawa? To ku bar ni haka yanzu. Ko jam'i yana farawa daga nawa? Daga uku yana farawa. Na haka, amma muguntansa yana da yawa. Yanzu bari in ci gaba da maganan da dalilin saukar sura. Suka tashi suka tafi Madina. Suna zuwa Madina suka tambaye malaman Yahudawa. Malaman Yahudawa ya ce ku je, sai suka ce to ga tambaya, ku je ku gaya masa wannan. In ya isa, in dai ya bada wannan amsa, to shi annabin ne. Amma in bai bada wannan amsan ba, to dan kame kame ne kawai. Ka san akwai mutanen da suke cewa su annabi ne, annabawa ne, ko ba haka ba? Zan ba ku labari a can gaba. Sai tambayan farko, sai su Yahudawa suka ce mun sani a cikin littafi akwai waɗansu samari guda, waɗansu samari sun fita sun yi hijira, sun je sun shiga kogo. To in dai annabin gaskiya ne, ku tambaye shi ya ba ku labarin, mu muna da tarihinsu gashi nan a rubuce. To amma ku je ku tambaye shi, in annabi ne zai ba ku labari. Tambaya na biyu, ku je ku tambaye shi akwai wani sarki wanda yake yawo, sarkin nan ya yawo daga bangon duniya zuwa bangon duniya, daga mahudar rana zuwa mafitar rana, mafaɗar rana. Ku je ku tambaye shi, in annabin gaskiya ne zai ba da labari, in bai bayar ba zai yi dabur dabur. Tambaya na uku, ku je ku tambaye shi ina ne rai yake wanda yake raya gangan jiki, ya ba ku amsa. In ya bayar da amsa to annabi ne, in bai bayar ba, ba annabi ba ne. Shikenan sai suka taso, suna dawa sai suka dawo Makka. Ai kun san nisan Makka da Madina, ko a yanzu in zaka tafi a mota aƙalla tunda su suna da speed limit, wato suna da ƙayyadadden gudu, ba za su yi irin gudu barkatai ɗin nan ba in Saudiya, saboda ana kallon su a kyamara, yanzu nan za a kama su. Saboda haka sai kuma duk da wannan speed limit da suke da shi ana yin accident fa. Ka san in Allah zai aikata abu, in kaddara ya faru akan ka sai ya faru. Allah ya kare mu daga kaddara. Saboda haka tunda ba kwa so, Allah ya kare ni daga kaddara. Allah ya kare mu daga kaddara. Yawwa, kaddara mummuna. Nomo ya ce kaddara mummuna. Akwai kaddara na alkhairi, kaddaran arziki, wato kowa ya fi son wannan ko? To Allah ya haɗa mu da kaddaran arziki mai kyau. Amma arzikin ma an ka samu ban baka taimakon addini ya zama masifa, ya zama fitina a gare ka. Ka samu arziki baka ba da zakka, baka taimako, in an zo magana taimako ka juya baya haka, in an zo taimako ka yi haka da bakinka. Wannan ba arzikin ya zama masifa. Allah ya muku albarka. Saboda haka sai suka dawo. Da suka dawo Makka, tsakanin Makka da Madina aƙalla za ka yi tafiyan kilomita 460. Bari buga muku misali yadda za ku gane. Daga nan yanzu, daga Plateau, in za ka tashi ka tafi Bauchi, aƙalla a rubutun a zamanance, a rubutu da suka yi, za ka yi kilomita 115 ko 113 ko 110. Amma sa 110 ko 100, a sa ba sa 100. To daga Bauchi kuma ka je Gombe, sai ka yi tafiyan kilomita 100 zuwa da 60 ko 155. Kun gane? Ka sa kun haɗa, har yanzu ba mu je Makka ba, ba mu je Makka ba in ka taso daga Madina. Daga ainihin kuma Bauchi, aƙalla kafin ka je Adamawa, Yola, a rubutu da suka yi sai ka yi kilomita 250 da wani abu. To fa in ka haɗa har yanzu fa bai kai 460 ba, bai kai faɗin daga Makka zuwa Madina ba. To daga wurin suka je domin gulma, domin a yi tambaya ta tu'annati, domin ƙurel a zuwa ƙurel Annabi Muhammad. Shine sai suka je suka dawo. To dawansu da suke da wahala, sai suka tara mutane a Darun Nadawa. Ya ma'asharal Quraish, ga mun samu labari mai dumi-dumi, don haka ga labarin, an ce mu tambaye Annabi Muhammadu, mu tambaye shi akan kaza, akan kaza. To shine sai aka taso a zuga.
Da suka taso suka samu Annabi Muhammad, suka ce to, kuma su ne a gaba-gaba, Annadar bin Haris da Uqbatu ibn Abi Mu'ayt.